Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu, a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna Rayuwar Bintu, wanda Zinat ta rubuta, ni kuma naku a koda yaushe nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Idan mai saurare bai manta ba, a baya mun tsaya inda Zinat suka rabu da Mu'allim, ya anshi credential ɗinta zai duba su a matsayin interview. A nan muka dakata a wancan karon, yanzu kuma za mu ci gaba. Haka ta bar kamfanin tana rai mutuncin Mu'allim a ranta, tare da addu'ar Allah ya sa ta samu aikin, har ta isa gida. A baranda ta samu mahaifinsu zaune sai kumbure-kumbure yake yi, jiki sanyaye ta ce, "Ina kwana, Abba?" Don kuwa 12 bai yi ba lokacin. Harara ya zabga mata ba tare da ya ce komai ba, yayin da ita kuma ta ƙarasa jikin ƙofar falon inda ta shiga kiciniyar buɗewa ganin ba yi da niyyar amsa mata. Ɗaki ta wuce ta cire hijabinta, sannan ta ɗauki 'yar ƙaramar mirror da ke ajiye a kan gadon tana ƙare ma fuskarta kallo. Duk idanunta sun kukkumbura, ga shi fuskarta ta yi jajir abinka da farar fata. Tana nan ɗaki take jiyo kiciniyar da mahaifin nasu ke yi da ƙofa. Babu shakka fushi ya yi saboda an bar shi ya jima waje ƙofa a rufe. Shi ya sa yake shirin ɗauke makullin ya ajiye a gurinsa. Ita kuma ba ta da strength ɗin zuwa ta same shi, bare har su yi gardama, barin ma yau da take jin tana cikin tsananin farin ciki. Duk da kuwa ba wai ta samu aiki ba ne, but 99% na zuciyarta na raya mata Mu'allim will never let her down. Da dare take larabta ma ƙannen nata abubuwan da suka faru a wurin neman aikin nata. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, tare da sake ba ta hope ɗin cewa insha Allah za ta samu aikin, yayin da Khadija ke faɗin, "Don Allah Yaya Bintu, faɗa min yanayin fuskar mutumin nan. Shi kaɗai kika gani ko har da ƙaninsa? Fari sosai ɗin ne ko mai hanci kamar karas kika kalla?" Khadija ta jero ma Bintu waɗannan tambayoyin lokaci guda, cike da zumuɗin son samun ansa daga gare ta. Tagumi Bintu ta yi tana tsira ma ƙanwar tata idanu tare da faɗin, "Ya ilahi Khadija, duk wannan tambayoyin ni kaɗai?" Ya Bintu kenan, ba ki san yadda Surayya ta yi ta gwada su ba ne. Yau shi ya sa na damu in ji daga bakinki, don Allah ki faɗa min mana. Wannan karan Khadijan a shagwaɓe take maganar tare da ɗan jijjiga wuyar tata. Don tunda ta faɗa ma Surayya, best friend ɗinta, cewa yau yayarta ta je neman aiki MM Tombido Construction, ta dinga yi mata hauka tare da damunta da labarinsa har free period ɗin da suka yi niyyar zuwa su yi karatu a library ya tafi a banza ba tare da sun taɓuka komai ba. Shi yasa ta ɗauki alwashin sai ta sake ji daga bakin Bintu. Amma sai ga shi yayar tata tana son gwasale ta. Ta sake cewa, "Yaya Bintu am," cike da takaicin yadda Khadijan ta dame ta, ta ce, "Kai Khadija, ko ke mayya ce haka?" Dariya Khadijan ta yi tana ƙara faɗin, "Ni dai ki faɗa min." Murmushi Bintu ta saki sannan ta fara magana, "Ni ban san ɗayan da kike magana ba, Khadija. I only saw one person, and to tell you the truth, In tsaya ina tsara miki kyawun da Allah ya yi mishi? Shi ma wani ɓata lokaci ne, don kyawun shi is beyond measures. Khadija, wanda ma ni ba shi ne a gabana ba, nagartar shi da mutuncin shi su suka saka min ganin ƙimar shi da darajar shi a idanuna. Da a ce dukkanin masu kuɗi za su kasance irin wannan bawan Allahn, da talakawa da dama ba sa cikin halin da suke ciki a yanzu. Ɗan numfasawa Bintu ta yi, sannan ta ci gaba da maganar ta hanyar nuna kanta. Ki dube ni, ni ba kowan kowa ba, sutura mai kyau ma ba ta ishe ni ba, amma hakan bai sa wannan bawan Allah ya ƙyamace ni ba, ko ya min kallon banza. In fact, he stood by me. Sannan ya nuna ma talakawa irina laifinsu da suka samu guri suke neman ci min mutunci. He gave me a heart warming smile da ya dawo min da duk wani hope ɗina da na fara zuba su a kwandon shara a da. Kallon 'yar uwar tata ta yi da ta zuba mata idanu tana jin zantukan kafin ta ce, "Khadija, to the world this man may be a young handsome business tycoon, but in my eyes he is a Muslim brother with a very beautiful heart." Tana kai ƙarshe ta tashi ta ɗauki Ilham da ke kwance a falon har ta yi bacci already, sannan ta yi hanyar waje da ita a kafaɗunta don kwantar da ita a shimfiɗar da suka yi. Amir, Mamman da Khadija binta da idanu kawai suka yi tunda ta gama zancen nata. Sai da ta dawo falon ta lura da idanun da suka zuba mata cike da tsarguwa ta ce, "Menene kuke wani tsira ni da idanuwanku wai?" Dariya Mamman ya yi sannan ya ce, "Dole mu tsare ki da idanu ai Yaya Bintu, dan ni dai ban taɓa jin kin yabi wani namiji irin haka ba." Filon da ke ajiye kusa da shi ta ɗaga ta jefe shi da shi tare da wurga mai wawan harara. "That is because he deserve it. Don't think negative, you fool." Kaucewa Mamman ya yi suna dariya tare da sauran 'yan uwan nashi. Khadija ta ce, "Kai ma dai ka taya ni jimamin wannan abu, Mamman Nur. Wai fa a hakan yau ne first haɗuwarsu. Kuma duk wannan shaidar bai ba ta aikin ba." Mamman Nur na dariya har da riƙe ciki ya ce, "Eh fa, ina ganin in ya ba ta aikin poem Yaya Bintu za ta koma rubutawa game da shi." "Wallahi fa," cewar Khadija, trying as much possible as she can ta daina dariyar. Ganin irin kallon da yayar tasu ke jifansu da shi, ɓata rai ta yi tare da cewa, "Ba na son shashanci da filthy thought ɗinku. Ba na son shashanci da shiriritar tunaninku da ba shi. Ba na son shashanci da shirmen tunanin nan naku da ba shi da amfani. Sannan ina son ku sani there is nothing like abin da kuke tunani. I respect that man a lot. Da ba zan iya tunanin irin naku game da shi ba. Kuma ko yau aka wayi gari aka ce ban samu aiki a gurinsu ba, hakan ba zai sa in manta da mutuncina da kimana da ya gani ba. And I will keep praising him wherever I go." Daga nan ta fice ta bar su a gurin rai ɓace, don gani take yi wannan ɗin hauka ne da rashin tunani, in ba haka ba me zai sa ƙannenta su yi mata wannan zaton fi sabilillahi? She is looking for a way da za su yi surviving, and here they are thinking of something stupid. Ita ina ma take da lokacin wannan tunanin? She is like a mother to her young siblings. So ba za ma ta fara tunanin yin saurayi ba Bare a zo ga batun aure. To ma in ta yi aure, su ta kai su ina? She is not that selfish. Shi ma wannan ɗin ta yabe shi ne sabida ya cancanta. Ai ko Hausawa sun ce yabon gwani ya zama dole. Tun daga ranar ta shiga jiran tsammanin samun ansa daga Mu'allim ɗin, tun da ya ce zai neme ta, in kuma bai neme ta ba, ita ta neme shi. Da ta ji wayar tata ta yi ƙara, to da gudu za ta zo ta duba, ko Allah zai sa text ne daga gare shi. Amma duka bai wuce message ɗin MTN ba, ko wani abu daban dai haka. Cafe kuwa zuwanta uku don duba email ɗinta, wai ko ta can aka tura saƙon, amma shiru shi ma. Wannan dalilin ya sa Friday da safe ta ɗauko jakarta ta ciro card ɗin shi da ya bata, yayin da ta ƙura ma card ɗin idanu tana contemplating ta kira shi ne ko ta ƙara yi mishi uzuri. Hakan nan kuma ta shiga lissafin kwananta nawa da zuwa ofis ɗin. Nan zuciyarta ta shiga raya mata, "Tun Thursday fa, Bintu," yayin da a fili ta furta, "Kuma ma ai shi ya ce in kira shi in ban samu feedback daga gare shi ba." Take kuma kalmar shi ta ƙarshe ranar ya shiga dawo mata cikin kwanyarta. "Mantuwa ne da ni kaman tsoho." Murmushi ta saki tare da fara dialing digit ɗin shi da ta gani jikin card ɗin. Without thinking twice, a nan ne kuma ta ga sunan shi, a hankali ta furta, "Muhammad Ibrahim Tumbido." Sai da ta gama sanya digit ɗin shi cikin wayarta sannan ta shiga kira, duk da wata zuciyar na kwaɓarta da ta katse call ɗin, amma ta yi ƙarfin halin yin hakan tunda she desperately needs the job. Sai da ya kusa katsewa sannan ya ɗaga, cikin muryar shi mai amo ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ji ta zuciyarta ta shiga bugu lokaci guda yayin da ta kasa amsa sallamar tasa. To me zan ce masa? Ba wai bata san abin da za ta faɗa ba ne, a'a, bata san yadda za a yi ta fitting words ɗin ba. Shi ne fitar da ita daga duniyar tunanin da ta shiga ta hanyar cewa, "Hello, who is online?" Muryar ta na ɗan rawa ta yi saurin amsa sallamar tasa ta ɗazu. "Wa alaikumussalam, ina kwana, Yaya Muhammad?" Mu'allim da ke zaune kan kujerarsa a ofis yana signing wasu document bai san sanda ya saki pen ɗin daga hannun shi ya faɗi kan takardar gaban shi ba. Sannan ya koma ya zauna da kyau tare da jinginuwa jikin kujerar tasa. For sure ya san wannan sanyayyen muryar, amma ya rasa a ina ya santa. Kuma dai ba ɗaya daga cikin cousin ɗinsu na Yola ba ne, tunda this is not the name they usually address him with. Da Hamma Mu'allim suke kiran shi. Then who could be this lady? Wannan shine tambayar da ya shiga yi ma kanshi kafin ya yi ƙarfin halin amsa gaisuwar tata. "Lafiya lau, alhamdulillah, and you?" Ta ce, "Ni ma ƙalau nike." Sai kuma kowannensu ya yi shiru na ɗan wasu daƙiƙu. Jin ba ta da niyyar magana ya sa shi cewa, "How may I help you?" Dan gani yake babu daɗi ya fito garan gatsau ya ce ban san mai maganar ba, tunda da alama ita ta san shi. Ji ta yi courage ya zo mata lokaci guda. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Bintu ce, the lady you met on Tuesday, har ka karɓi credential ɗina kan za ka duba." Dafe kan shi da sauri tare da furzar da iska ya ce, "Oh shit." Don shi kan ya ma manta kwata-kwata in ba da ta yi magana yanzu ba. Abin bai faɗo mai a rai ba ya ce, "Baiwar Allah, ashe ke ce?
I'm really very sorry. Kin ga na manta ko? Shi yasa ranar na ce miki you should remind me. Sabida ni ɗin mantuwa ne da ni kamar tsoho. Murmushi ta a ranta tana raya it seems like yana son wannan statement ɗin sosai, kafin a fili kuma ta ce, "Gashi na tuna maka ai yanzu." Yar dariya ya ce, "Amma sai da kika yi fulako ko?" Wasa ta shiga yi da fingers ɗinta, still fuskarta na ɗauke da annuri, ba tare da ta kuma cewa komai ba. Ɗan ɗagowa ya daga jinginen da yake a jikin kujerar, sannan ya ɗauki pen ɗin da ya yarda a ɗazu ya shiga wasa da shi, sannan ya ce, "Kin san me za a yi?" Masu saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking, sannan a danna mana ƙararrawa domin samun saƙon sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. A yi saurare lafiya.